Labarina, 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 labarin duniya kenan. Wata rana a yaudarawa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Bayan Fage da yake cikin Labarina series. A inda kuke turo mana saƙunƙunanku wanda yake kasancewa tambayoyi da kuma inda kuke faɗa mana ra'ayinku, kuma muna tattauna shi, sauran masu kallon mu suna ji ko da suna da wannan amsa su ma ko tambaya. A nan gurin tambayar mu ta farko ita ce wacce ta fito daga bakin Sulaiman Kebbi, a inda yake cewa wai yaushe za a dawo musu da Presdo. Masha Allah, Sulaiman daga Kebbi, mu tara da kai da ku kuma a cikin shirin Labarina na zango na uku. Sai tambayar mu ta gaba inda take fitowa daga bakin Aliyu daga Yamai, Nijar, inda yake cewa shirin Labarina yana matuƙar burge shi sosai da sosai. Ina ma a ce Laila da Mahmud za su kasance tare kuma har Allah ya sa su yi aure tare. Masha Allah, mu wannan ra'ayinka ka faɗa kuma addu'a ce kai mai kyau. Idan har Allah ya so hakan zai tabbata, zai tabbata. Domin babu wanda ya san sanin gobe sai Allah. Sai tambayar mu ta gaba inda take fitowa daga bakin A Tata, jarumi daga Arewa Comedian Bauchi, a inda yake cewa gaskiya shirin Labarina yana matuƙar burge sa, kuma sannan babu role ɗin da ya fi masa kyau kamar role ɗin Presido. To A Tata, Presido yana godiya sosai sosai. Sai tambayar mu ta gaba inda take fitowa daga bakin Zulaihat Ismail, a inda take cewa ita gaskiya ba ta ganin laifin Sumayya a kan jajircewar da ta yi na ganin cewa ta cimma burinta a kan Mahmud. Ita kuwa a dalilin da ya sa ta faɗi haka shine yayin da take cikin wani mawuyacin hali, Mahmud yake fitar da ita daga cikin wannan mawuyacin hali. Don haka ita a ganinta duk wani abin da za ta yi domin ganin ta ƙwaci soyayyarta ba laifi ba ne. To kun ga wannan ra'ayi ne da Zulaihat take faɗa nata ra'ayin. Kuma za mu saurare ku kuma za mu jira ku mu ji naku ra'ayoyin da kuma tambayoyinku idan kuna da shi. Sai tambayar mu ta gaba wanda ita ce tambaya ta ƙarshe, a inda Maryam daga Duwala wanda yake ƙasar Kamaru take cewa ita ma a gaskiya tana matuƙar ƙaunar shirin Labarina. To muna godiya. A inda take cewa ita wannan wato mahaifiyar Mahmud, shin tana zaman kanta ne ko kuwa? Sannan kuma da farko ta ganta da wasu yara guda biyu. Shin yaran nan ƙannan Mahmud ne? Babansu ɗaya? Ko ba ita ba ne mahaifiyarsu? Suna so su ji cikakken labari akan wa'annan yara. Eto, Maryam, wannan dai tambaya taki da kika yi, to zai iya yiwuwa akwai masu kallon mu waɗanda suke so su ma su san wannan tambaya, su san amsar wannan tambaya. Don haka sai mu haɗu da ku a cikin kashi na gaba mu tara, domin mu ma muna son mu ji ƙarin bayani akan wannan tambaya taki. Ga masu ra'ayin turo mana da tambayoyi da kuma waɗanda suke da ra'ayin bayyana mana ra'ayoyinsu, za ku iya tuntuɓar mu a nambar mu ta WhatsApp, wato 08033357145.
Labarina, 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 Ma labarin duniya kenan. Wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa. Wannan labarin bai daɗi ba, labarin soyayya ba ƙarya ba. Matsala ta soyayya ban shirya ba, dama da hali ban somo ba. Wannan kaɗan ne daga labarina. Labarina, labarina, labari, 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 labari. Kar a ga laifina ni soyayya ce, soyayya wata kalma babban zance. Wasu ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na nace. Wannan labarin soyayya ne. Labari, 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 labari,